Sunana Fatima Zarau Ahmad, kuma wannan ɗana ne Ismail Umar, wanda yake da fama da ciwo na matsala na nau'in ƙwaƙwalwa wanda a turanci ake kira cerebral palsy. Shekarar shi 7, Ismail baya gani, baya magana, baya zama, baya tafiya. Kuma wannan larura ya samu ne sakamakon wata allura da aka yi min ba da amincewa ta ba lokacin ina naƙuda da zan haife shi.
Oh, abin tausayi. Shin kuna da labarin cewa a matsayinku na 'yan ƙasa kuna da 'yancin da za ku tilasta wa likita ya muku bayanin duk abin da za a muku dalla-dalla da kuma duk wata matsala da ka iya tasowa sakamakon maganin da za a baku? Medical consent kenan, in ji likitoci. Mutane da dama ba su san cewa 'yancinsu ba ne a musu bayani yadda ya kamata a asibiti. Yau za mu ji labarin Fatima Zara da ɗanta Ismail kan abin da suka fuskanta da kuma irin 'yancin da kuke da shi idan kuka je asibiti daga bakin hukuma. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Welcome back zuwa filin Mahangar Zamani, inda muke lalubo abubuwan da suka shafi rayuwarku ta yau da kullum domin mu ilmantar da ku kan abubuwa. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu na baya. A yau dai muna tare da Fatima Zara Ahmed, wacce mai fafutukar kare haƙƙin yara masu fama da lalurori ce, kuma tana da gidauniya wacce ke taimakawa irin wannan, wato irin waɗannan yaran. A yau dai Fatima ta zo tare da ɗanta Ismail. Sannu da zuwa, Malama Fatima.
Barkanmu dai.
Sai kuma Dr. Sa'id Amin, wanda ƙwararren likita ne mai aiki a asibitoci da dama a nan birnin Abuja. Sannu da zuwa, Dakta. To, bari na fara da ke Fatima. Ba mu labarin abin da ya same ki a ranar da kika haifa Ismail.
To, ni dai na shiga asibiti haihuwa wanda asibitin mai zaman kanshi ne, private hospital kenan. Wanda akalla shi likitan na yi antenatal da shi kusan 6 sessions ma tare da shi a asibitin. To lokacin ina naƙuda, bayan an kwantar da ni a asibitin ina naƙuda, sai ya shigo ɗakin ni da yata, ita take zaune da ni, sai yake tambaya na, ya ce min, "Kina jin wani ciwo ne?" Sai na ce mishi, "A, ina jin ciwo, naƙuda kam ai tana da ciwo." Sai ya ce, "To karki damu, akwai abin da zan baki wanda zai rage miki wannan raɗaɗin da kike ji." To sai ya fito da allura wanda already an riga an haɗa komai a sirinji, kawai aljihunsa ya ɗauko sai ya min allura, sai na yi bacci. To amma duk da na yi baccin, da yake kin san baccin ba wai nauyi zai yi yanda kawai ka tafi ba, duk pain ɗin labor ɗin still ina ji. To har ya kai lokacin da na fara pushing, because ina ji ina pushing, to ina ta ƙwallawa yata kira, ashe ba ta ji na. To amma ita sai ta yi noticing ina ta motsi da yawa. To shine sai ta fita, sai ta kira nurse, ta ce ta zo ta duba, ta kasa ganewa me yasa irin ina ta motsi haka ɗin nan. To nurse da ta zo ta duba, sai ta ga already babyn ya fara fitowa. To sai suka cicciɓe ni da ita da yata, irin an riƙe hannu ɗaya nan, ɗaya nurse ta riƙe nan, da ƙafata na taka na shiga ɗakin haihuwa, dan a ward nake lokacin, ba kai ni ɗakin haihuwa ba. So da ƙafata na shiga, muka je ɗakin haihuwa, sai ta yi sauri ta sauka, because asibitin sama da ƙasa ne. Ta yi sauri ta je ta samu likitan, sai ta ce mishi gashi nan fa. Sai ce mata a'a, shi yana timing, lokacin haihuwan nan bai ba. Sai ta ce ai already har an kai ni, ta ga kai ya fara fitowa ma. To sai suka yi sauri suka dawo tare da likitan. By the time da suka dawo, kafin ya sa gloves ɗin shi, because lokacin idona ya buɗe ina ganin komai, duk da dai I was kamar dizzy haka ɗin nan, ko za a ce disoriented, something like that. Sai ya zo, kafin ya saka gloves ma yaron ya fito, yadda kika san irin an wurgo shi, dan haka ya cafke shi a kirjinsa, ba su ma shirya ba, yaron already, sorry, ya fito. To yana fitowa sai na ga yaron baya motsi, ban ji kuka ba, because normally kana haifan yaro ake san da ihun su za su fito. To shi wannan kwata-kwata ba motsi, ba kuka, ba komai. So da yake gado guda biyu ne a ɗakin, sai suka kai shi ɗaya gadon aka kwantar da shi. Sai na ga yana irin CPR, suna ƙoƙarin resuscitating, ana ta CPR. Sai na lura kaman sun ɗan fara panicking, da akwai wata ƙaramar, ina ga intern doctor ce, sai ta fita. Kamar she started crying haka ɗin nan.
Hankalinsu ya tashi.
Hankalinta ya tashi, sai ta fita ita.
To shi sai irin you could see him dai gaskiya yana panicking, ana ta CPR, sai na ga yana making phone call. To ni kuma sai nake ta tambayar nurses din, lafiya, yaron yana da rai ko ya mutu? Sai na ga nurses din na tarewa kar in riƙa, because na juya kaina haka to the side da inda suke, sai na ga suna tattarewa, ba sa so na ga abin da yake faruwa, dan na san da da labule za su rube, to ba labule.
Kar ki gani.
Ina ta tambaya lafiya, lafiya, ba wanda ya kula ni. Na ga dai yana ta ƙoƙarin making phone call. To sai ya kira wata likita wacce ita suke harka da ita, ita likitan yara ce. To unfortunately lokacin sallah ne, dan da karamar sallah ne na haihu. To bata na ta tafi hutu gida Kaduna, a Kaduna take matar.
To kina so ki ce min bayan kin haihu ba likitan yaro ko ɗaya a asibitin?
Babu, babu, babu likitan yaro. Daga shi sai nurses ɗin shi guda biyu, sai wannan yarinya karama da ta fita. Su kenan, ita ban ma san.
To ba ma wanda zai duba shi kenan.
Babu, babu. To haka aka yi a waya, ita likitan take gaya mishi ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi. Nurses dai ana ta irin kina gani dai kin san kawai duk sun ruɗe dai. To akan waya tana ta faɗa, ni dai na ga ana ta zuƙe mai kamar ya sha ruwa da yawa, ana ta kuma pumping oxygen, still kuma ana pressing ƙirjin, ana CPR. To a haka haka har sai da ya dan farfado, ya fara kuka, but irin very weak haka ɗin nan, kukan nashi ba kya jin voice din, yana rawa. To yana fara kukan nan sai ya fara jijjiga, ciwon jijjiga, yana jijjiga. Sai irin yana gaya wa likitan yanzu fa ga abin da yake, ga abin da yake. Sai ta ce to ya mishi wata allura. I can't remember ko phenobarbital ne, ba na san dai allura anticonvulsant ne aka yi mishi to sedate him ya yi bacci, but still bai yi baccin ba.
Eh.
Ta ce a ƙara dose, ba zan iya, I can't remember dose ɗin, dan da na riƙe doses ɗin ba gaskiya, yanzu shekara 7 wallahi na manta. Aka sake ƙara, I think sai da suka yi mishi dose har sau uku sannan suka samu yi bacci.
Yayi bacci.
To da ya yi baccin, still yana baccin, amma hannun shi nan na dama continuously, haka muka kwana over the night.
Hannu na rawa.
Hannun shi yana rawa haka continuously, hannun nan ya ƙi ya daina rawa. To har bayan sun samu ya zama calm haka ɗin nan, ya yi bacci, aka sa mishi kaya. To da aka sa mishi kaya kuma sai fara gumi, wani irin gumi. Sai aka ce a cire kayan, aka cire. Sai suka yi noticing lips ɗin shi, they were turning kaman purple ne, ni kowane color ne ba dai oxygen dai.
Watan leɓen shi na canza kala.
Yawa, leɓen shi ya canza kala because babu oxygen sosai a jikin shi. Sai suka saka mishi oxygen. To daga baya da ya zama stable, dan ni kwata-kwata ma ba wanda ya zo ta kaina, ba ma wanda ya kula ni.
Dama.
So shi ɗin ake ta ƙoƙari, ake ta ƙoƙari har ya zama stable enough, sannan likitan ya dawo kaina, ya zo ya gama dressing ina up da sauransu, aka mayar da ni ɗaki inda nake, shi kuma aka ajiye shi a nan, he was on oxygen. Haka dai, haka dai, haka dai muka yi passing wannan through the night. Kuma da daddare ya samu complication sosai because even with the oxygen numfashin baya shiga, dan har toes ɗin shi sun fara canja color. So sai nake gaya sister na, nace kin gani fa. To kuma da daddaren sai wannan jijjigan sai ya dawo irin more aggressive than before. To nan da nan sai aka yi sauri, aka nurse ta yi ƙoƙarin, around nake ga ko 12 midnight ne ko 1 a.m. haka, nurse ɗin tana ta buga mishi waya, ya riga ya kashe wayan shi, shi ya tafi gida.
Tafiya ma yayi bakwa a asibitin.
A ya tafi gida, shi ya kashe wayan shi. So haka muka yi. Ni da a ƙarshe na ce wa sister na, na ce mata ke san me, ni zan yi bacci, na gaji da abin da ya faru, haka Allah ya so.
Haka Allah ya so.
So haka ne bacci na, haka sister na, nurse din a ƙarshe cikin ɗakin mu tare muka kwana da ita. Ta rasa ya za ta yi.
To kamar yaushe har aka zo aka samu wani ko likitan yaran ta zo ta duba shi daga baya?
Sai bayan kwana 3.
So sai bayan kwana 3 da ta duba shi a lokacin ne ta sanar da ke abubuwan
Ai ba su gaya min ba, har aka sallame mu ba su gaya min akwai wata matsala ba.
matsalolin da yake ciki ba.
Kawai cha ta yi min, and I can remember vividly, I will quote her words, sorry, it's going to be in English, "Your child might need further follow up." Kawai abin da ta gaya min kenan.
Wato watakila akwai buƙatar ku dawo saboda zai iya samun wasu matsaloli.
Yes, yes. Amma ba su gaya min ko akwai wani matsala, sun hango wani matsala, babu.
Takamaimai cewa. To yaushe kika gano cewa yana da wasu matsaloli?
Sai da ya wata 3 tukunna da haihuwa. Bayan ya yi wata 3, after 3 months, akwai ran da na tashi da safe sai na ga nan ɗin shi ya ɓirma ciki. Kin gane nan side ɗin ya ɓirme. Sannan akwai wasu ƙasusuwa haka da suka fito guda huɗu.
Eh.
Shi doctor zai sani, cranials ɗin shi sun yi suturing very early. That means maɗigar shi ta rufe because brain ɗin ya yi stopping, ya daina growing yanda ya kamata, ya daina developing.
Amma kafin wata ukun nan kin baki ga wata matsala ba, baki ga alamun komai ba?
Ban gani ba, babu. He was okay, he was fine. Sai bayan wannan wata ukun tukunna sannan muka samu wannan kamar depression akan. To ni a lokacin ban ma san me ba because kai baka da experience. To sai da muka yi wata bakuwa biyar rabiya da ta zo gidan, sai take cewa a wannan fa su a yarabanci fa wani mugun ciwo ne yana kashe yaro. Je in nemi maganin Yarabawa. So sai na fara yawo, muka je Monday Market na samu maganin Yarabawa. A ƙarshe abin bai yi ba. To wannan Jijjigan sai ya dawo. To yana dawowa shine sai muka fara zuwa Daga nan aka gane, aka bani diagnosis, aka ce min gashi nan ai Cerebral palsy ne, ciwo na nau'i na ƙwaƙwalwa.
asibiti. Daga nan suka gaya miki? Da me da me aka ce miki ke damun shi?
Aka tura mu babban asibiti na garin nan, muka je muka fara ganin wani likita, aka yi duk tests ɗin da za a yi. To daga nan duk aka ba mu bayani cewa to kuma duk likitocin da muka gani a nan da ƙasar waje, duk yawancinsu sun alakanta wannan abin da wannan alluran da aka yi na bacci, shi kuma ya samu ko numfashin ya ɗauke ne tun yana ciki or something like that.
Aka yi miki. To, Fatima, me sunan alluran da aka miki, zaki iya tunawa?
Allurai dai guda uku ne yake combining, kuma ni yanda na san sunayen alluran, akwai wani likita da ya san shi kuma ɗan uwanmu ne, so kuma sun taɓa magana da shi akan ya daina wa'annan Because akwai yaran da suka rasa ransu, akwai yaran kuma da gasu nan akwai su.
Wa'annan alluran.
A lokacin da na haifi Ismail, nake ga likitan ya ce mana akwai kaman yara takwas same abu same procedure, same process na wannan alluran da shi yake managing ɗinsu.
ya same su. Amma me sunayen alluran?
Na san guda ɗaya akwai diazepam, ɗayan kuma pentazocine, amma na manta sunan ɗayan, but guda uku ne.
Bari in dawo wurinka likita. To likita, ka ji labarin Fatima Zara kuma ka ji sunayen alluran da ta faɗi. Za ka iya yi mana ƙarin bayani game da waɗannan alluran da kuma irin illolin da suke da su ga masu juna biyu?
A gaskiya zai yi wahala a ɗan ƙaramin bayanin nan a iya fahimtar me zai sa likita ya yi allurar da zai sa mace ta yi bacci a lokacin da ake ƙoƙarin kuma haihuwa. Tunda an shiga labour, kun ga tunanin da ake yi, ana son ta zama wato tana cikin Hayyacinta sosai da za ta iya fahimtar abin da take yi, za a iya sa ta ta yi kaza ko yi kaza.
hayyacinta.
Sai dai idan wato raɗaɗin ya yi yawa, ya mata ya fi ƙarfinta, akan ɗan nemi a rage. To amma wannan shi ma fa ba ko da yaushe ba ne.
Za ka iya mana ƙarin bayani game da allurar?
Ita shi wannan magani da aka yi amfani da shi, idan dai a yadda nake zato ne, akwai magani da muke cewa lytic cocktail. Lytic cocktail an haɗa magunguna ne, akan yi amfani ne da magunguna guda uku. To kowanne kuma yana da lokacin, iya adadin lokacin da yake aiki. Saboda haka akan ba da su ne yadda kafin wannan ya gama wannan ya fara, kafin wannan ya gama wannan ya fara. Kin ga sai a sami wato tafiya cikin natsuwa har na tsawon wani lokaci. Shi ne ma'anansa. Yasa ba a ba da shi gaba ɗaya a cikin allura ɗaya, akan ba da shi daban-daban haka. To gaskiya ba ni da kyakkyawan fahimtar me yasa shi likitan ya yi wannan.
Amma su wa aka cika bawa wannan allura?
Kuma ana ba yara ne masu wannan convulsions.
Farfadiya kenan ko?
A'a, kamar dai jijjigan nan na Eh, to su ake baiwa.
Jijjiga, okay. Okay. To mun gode sosai likita da wannan bayanin naka. Yanzu ina ga lokaci ne da ya kamata mu je mu dan sha ruwa. Masu kallon mu, ku dakace mu, yanzu nan za mu dawo. To masu kallo, barkanku da dawowa, barkanku da sake kasancewa da ni Madina Dahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani, inda a yau muke magana ne akan rights, wato 'yancin patients a asibitoci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, mun ji bayani daga Malama Fatima, wacce ta gaya mana abin da ya same ta da ita da ɗanta Ismail sakamakon wata allurar da wani likita ya mata a lokacin da take cikin naƙuda. To Fatima, bari mu dawo wurinki. Bayan wannan abin ya same ki, kin yi ƙoƙarin shigar da ƙara ko ɗaukan wani mataki?
Gaskiya lokacin da abin ya same mu, tun da mu ma kin ga kamar an jefa mu cikin wani irin hali a lokacin, kawai buƙatar shine a nemi mafita. Meye mafita? Ya za a sama wa yaro lafiya, ko da bai samu lafiya gaba ɗaya ba, amma yanda rayuwar shi za ta zo da sauƙi. Saboda a lokacin kin ga bana yin sati ɗaya a gida, muna asibiti kullum. Rayuwar gaba ɗaya a asibiti take, yau kai ne nan, gobe kai ne, to faɗi tashi. To wannan kwata-kwata ni bai ma taɓa zuwa min wai irin ya zo min cewa a za ki iya kai ƙara ko wani abu ba. To sai kwanaki da na zauna na yi video wanda it went viral, ban ma san zai samu karɓuwa haka ba. Kawai dai ni dai ina yi dan na wayar da kan mutane su san haƙoƙinsu, in sun je asibiti ya kamata a gaya musu wannan allura ko wannan magani ga illarta, ga kuma maganin da zai iya maka da sauransu. To shine a lokacin ma.
Na samu Medical Lawyers Association of Nigeria suka neme ni, har na je office ɗinsu muka fara magana, wanda a yanzu haka suna kan case ɗin kenan ma. To yanzu dai haka muke ciki yanzu, insha Allah.
To likita, bari na dawo wurinka. Na san cewa a wasu ƙasashe za ka ga akwai wato abin da ake cewa patient right, wato masu zuwa asibiti, patient suna da 'yanci sosai, kuma sun san me medical consent, sun san cewa sai an gaya musu duk wani abin da za a musu, bayanin duk abin da za a musu kafin ma a yi musu shi. Mu a matsayinmu na 'yan Najeriya muna da wannan 'yancin?
Eh to, a gaskiya haƙƙin mara lafiya, wataƙila mu fassara shi da haƙƙi, cewar wato shi wanda ba shi da lafiya yana da wasu haƙƙoƙi da ya kamata a kula da su. To a Najeriya akwai wannan dokar, tana nan, kuma ko a cikin littattafai na law, musamman waɗanda ma suka shige shekaru da yawa, misali wajen 1950 something da kuma irin 1960s, duk akwai irin wannan dokar a ciki. Amma sai dai kamar yadda muka sani a Najeriya galibi ba kula ake da waɗannan dokokin ba. Wannan shine magana ta gaskiya. To akwai matakai daban-daban da ake ɗauka, musamman idan mara lafiya ya fahimci cewar an yi masa wani abu da ya saɓa wa ƙa'ida.
Kafin mu je ga matakan, Dakta, na san akwai mutane da dama da ba su san wa'annan haƙoƙin nasu ba, ko za ka iya gaya mana wasu daga cikin haƙoƙin don ka wayar musu da kai?
Eh to, ai wannan haƙƙi ne wanda yake ba ƙasashen da suka ci gaba ba ne kawai suke da shi ba. Mu ma muna da shi ko ina a ƙasar duniya inda dai majalisar kula da lafiya a duniya, wato WHO kenan, take da tasiri, akan bi waɗannan dokokin. To na farko dai, kamar yadda na ce, shi mara lafiya dole ne, ba wai zaɓi ne ba. Dole ne likitan da zai kula da shi ya gaya masa, ya introducing ɗin kansa. Dole ne ya bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa a tsarin likitanci. Dole ne in ya rubuta masa magani ya masa bayani. Magani kaza za ka sha shi sau kaza, ko magani kaza ana amfani da shi ta hanyar kaza. Dole ne ya gaya masa me ke iya faruwa wanda yake ba shi ne abin da ake buƙata ba. Sannan dole ne ya gaya masa kuma meye hatsarin da ke ciki a maganin nan. Duk waɗannan ƙa'idoji ne waɗanda suke fitattu, ba wai abu ne da sai an tsaya an abun nan, wato an yi wani nazari a kai sannan za a iya fito da su ba. Fitattu ne sanannu. Duk wani wanda ya koyi aikin likita shekara 5 ɗin nan ko 6 na karatu, sai an masa wannan bayani.
Wata rana idan mutane sukan je asibitoci, matsalolin da suke fama da shi idan an yi ma nurse ko kuma likita tambaya, sai kaga kaman wasu ba sa son ansa, sai su ga kaman an takura musu. Shin kaman a dokar aikin naku ba a son yawan tambaya ne, ko kuma wanda ke zuwa asibiti, patient, bai da wannan right ɗin ne ya tambaye ku kaman komai dalla-dalla?
To right dai kan patient yana da right, yana da wannan haƙƙin ya tambaya. Wannan haƙƙinsa ne wanda ba a ƙwace masa shi. To amma mutane sun bambanta. Wannan kuma ba wai don likitanci ba ne, kawai dai sai dai yanayin shi ɗan adam. Wato wani baya son a yi masa tambaya, wani kuma ya ma fi son a yi masa tambaya don ya ƙara bayani in ba a fahimci wani abu ba. To kin ga ba za a iya cewa duk a taru a zama ɗaya ba. Wasu za su so su yi bayani, wasu kuma ba sa son su yi bayani.
Likita, kafin in je gaba, tambaya ta ƙarshe da zan maka shine idan kaman wani aka kawo shi asibiti wanda bai cikin hayacin shi, kaman irin abin da Fatima Zahra ta fuskanta, ba ta cikin hayacinta kuma ba za ta iya cewa eh ko a'a a lokacin ba. So wani wanda ya zo shi ma bai cikin hayacin shi, ya ya kamata a yi don a samu amincewarsu ko kuma a samu amincewar kila wani wanda ke tare da shi, ya ya kamata a yi?
A gaskiya wato wani abu ne mai matuƙar wahala in aka kawo mutum baya cikin hayyacinsa kuma likitoci na so su yi masa wani abu wanda sun sani abun nan na da hatsari.
Saboda ba zai bai kamata ba kai wani abu ba da izinin mara lafiya ba.
To Fatima, Ismail ne ɗanki na ɗaya ko na biyu?
Shine yaro na na biyu.
Shine yaronki na biyu.
Eh.
To na san kina da wata gidauniya da kike taimakawa masu yara masu fama da lalurori, watakila irin lalurar da Ismail ke fama da. Bayan kin haife shi ne kika samu ƙwarin gwiwa ki fara wannan gidauniyar?
Bayan na haife shi ma ai a lokacin ma ni zan iya ce miki I was lost. Sai gidauniyar nan gaba ɗaya shekara ta 2.5 ma yanzu. So sai da aka wuce wani phase na rayuwa, kin ga yanzu akwai wani therapy da muka je muka yi mishi, stem cell, wanda ya taimaka mana sosai, saboda yanzu zan iya cewa da yana da epilepsy, amma yanzu gaskiya shekara 4 kenan rabon da mu samu yayi da yana da akwai wani ciwo GERD, gastroesophageal reflux disease, da yana da shi wanda cin abinci ma problem ne, ba za ki iya bashi wato by the time da kika gama bawa Ismail abinci dukan ku sai kun yi wanka, saboda kina yi yana feshinsa saboda wani ciwo da yake ji a cikinsa.
Bai samu. Yana feshi a cikin ciki.
Alhamdulillah da muka je aka yi mishi gwaje-gwaje sosai iri-iri, aka ba da magunguna, muka yi stem cell, yanzu gaskiya mun samu sauƙin wayannan abubuwan sosai.
To Fatima, a gurguje menene manyan matsalolin da a yanzu Ismail ke fama da su?
Gaskiya babban matsala shine kin ga duk yanda kake tunanin kana da hali, misali muna maganan kuɗi kenan, akwai lokacin da zai ƙaƙare miki saboda magungunan da suke sha kawai in kin ajiye kuɗi ne mai zaman kanshi, banda maganan physiotherapy da zaki wa yaro, banda maganan yau da gobe dan malaria dan wane ne kuna asibiti. Just kwanan da muka fito daga asibiti, kwanan mu 5 a asibiti, kwana 5 a asibiti, tunda sometimes ba za ka je asibitin gwamnati ba saboda wahala asibitin gwamnati. Yawanci kana neman comfort za ka je private, za ki kwanta a asibiti kwana 3, kwana 5, za ki kashe half a million.
Haka ne.
So wa'annan su ne manyan-manyan matsaloli. Kin ga akwai maganin da yake sha wanda yake hana shi wannan ciwon jijjigan, ana kiran shi clonazepam. Wannan maganin da muna sayan tablet kamar 30 for 360 ko 500 naira.
Kusan rabin miliyan kenan.
A'a, 500 naira, 500 naira bai kai 1000 naira ba, naira 500.
Oh, ɗari biyar, ɗari biyar.
Yanzu da nake miki magana tablet guda ɗaya 1,120 ne yanzu. Kuma dole yaro ya sha. Baki da yanda zaki.
To Fatima, ɗazu na san kin yi bayani akan cewa baya gani.
Eh.
To tunda aka haife shi baya gani kenan?
Baya gani saboda lokacin da kwakwalwar shi ta daina developing yadda ya kamata ta yi, akwai nerve a ƙwaƙwalwa ai wanda yake helping ido gani, optic nerve. To nashi akwai abin da a likitance suke cewa atrophy, ya kamar ya yi shrinking kenan zan ce, ya tsotse dai kind of zan ce miki da Hausa. Kuma shi ba a yin aiki a gyara shi because mun fita waje an gaya mana ba abin da za a iya yi a gyara, ba zai babu.
So ba zai gani ba kenan. Allah ya bashi lafiya.
Amin ya azza wa jalla.
To a haka dai muka zo kusan ƙarshen shirin. Fatima, kafin in baki ki tafi, ina son ki ba wa masu kallon mu, musamman mata masu juna biyu masu yawan zuwa asibiti, shawarwari game da haƙoƙinsu da kuma abubuwan da ya kamata su yi idan sun je asibiti.
To babban muhimmin abu dai gaskiya duk abin da likita ya baka, musamman mu mata masu ciki, ya kamata ka san menene illan wannan maganin ko kuma menene aikinsa da zai maka. Saboda sautari kamar misali idan ciki yana ɗanye first trimester ɗin nan, kin ga lokacin danger, ni ba likita bace but experience na rayuwa, akwai magungunan da ba a sha, akwai classes of antibiotics da ba a yi wa mutum. Amma za ki ga mata da yawa because yawanci ciki yakan zo da mugun infection, you can't run away from it. Wannan za ki ga kana cikin wannan first trimester din za a zo a baka wani very strong antibiotic, shi ma it can lead to irin problem din Ismail. So gaskiya ya kamata duk abin da za a yi wa mace kina da ciki ki tambaya ki sani abin nan me zai yi wa ɗan da nake ɗauke da shi, saboda a guje wa irin wayannan matsalolin.
To mun gode sosai. To Dakta, zan rufe shirin da kai. A ƙarshe, akwai wasu hanyoyi da hukumomin lafiya suka tanada wa patients a Najeriya waɗanda watakila suke fuskantar irin matsalar da Fatima ta fuskanta na wato bi musu haƙƙinsu?
Eh to, ina zaton akwai dokoki waɗanda suka ba da wannan dama na wato bin haƙƙi idan mutum yana zaton an masa ba daidai ba. To kuma abu ne wanda yake buƙatar wato bincike mai tsanani.
Wanda ba kowa ne ke iya jurewa ba. To kuma da sanin cewar mu dai yadda tsarin rayuwarmu yake, mutum baya so ya je abin da zai wahal da shi. Sai ya gwammace gwara ya haƙura. To amma fi sabilillahi ba dabara ba ne wannan. Saboda idan yau an yi maka, gobe za a yi wa wani. In baka ɗaukaka ƙara ba, kaga ka buɗe ƙofa a je a yi wa wasu. To wannan shine dai shawarar da zan bayar ne, wato ƙarfafawa mutane cewar idan an samu irin wannan a dinga yin ƙoƙari ana bin haƙƙi. Saboda musamman ma kamar wannan da yake yaro ne, ba a san da abin da zai iya zama ba. To amma ga shi nan an tauye masa abin nan ɗinsa. To wannan shine shawarar da zan bayar.
To mun gode sosai ga manyan baƙinmu biyu da suka ba mu lokacinsu suka zo suka wayar mana da kai akan wannan abin da muka yi magana yau. Fatima, mun gode sosai, Allah ya ba Ismail lafiya.
Amin, ni ma na gode sosai.
Mun gode sosai, Dakta. To masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.